Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai a gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babbar riba baka kula da mai yin giba. Wayo uban mu Baban Ladi ja da mu je uban 'yan iska. Ɗan sholisho ka zo, ina ɗan giya ka zo, ina malami ka zo, mai aski kana ina. Ɗan daudu zo taho, zawarawa kuna ina, matan aure ku zo da masu zaman kansu ku zo, da ɗaki gidansa Baban Ladi. Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai a gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babbar riba baka kula da mai yin giba. Wayo uban mu Baban Ladi ja da mu je uban 'yan iska. Ɗan sholi.
A'a, a'a, lafiya? Naga kowa ya tsaya yayi charko-charko an jeru kamar a Islamiyya, me yake faruwa?
Wai dama Jamilu ka saka gidan ne yake ko da yaushe cikin hayaniya ka kawo ni?
Lado, Lado, dan Allah dan Annabi ka bani waje in koya wa yarinyar nan hankali nace.
A'a, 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 ayi haƙuri.
Lado, dan girman Allah bar ta ta ce za ta dake can. Ba abin da za ta ɗauka a wajenta, ai kowa ya gaji bai saba ba. Bismillah dake ta.
Haba Baban Ladi, ka bani mamaki. Duk gidan nan a ƙarƙashin ka miki. Kana gani ana rikici ana bala'i bala'i ya kai bala'i amma ba za ka saka baki ka haɗa suka musu sulhu ba?
Ke da Allah rufe mun baki. Me abun gajiya a kallo? Akwai uwata a cikin ku ko akwai kanwar uwata daga ɗan daudin har ku gaba ɗaya? In an yi kisan kai iyakaci na report sai me? Wanda ya gaji kai kowa ya fasa kai ke ki kiyaye ni.
Na raba ki. Au.
Wannan wani irin bala'i ne kullum gida sai ka ce gidan dambe.
Ke da Allah gafara ke kuma bakwai ni. Ɗan renon fida. Ke har wani magana zaki? Me yasa ki a ciki?
Menene zaka ɗaga min gira? Kwalelan kare da hantar kura.
Ke, in za ki bar tsaya ni. Me a cikin roman ballanta na gudan? Ni nake ɗaga miki gira saboda tsabar shari.
Anti Binta, ki yi haƙuri yau ba sai na je gidan naki ba, sai na zo na karɓa wata rana.
Haka kika iya, ai sai ki je yanda bakin ciki ya kashe min Hafsa, ke ma ya kashe min ki.
Allah ya karere.
Kai Ado ya ka jini na fi ƙarfin yar karere, ya halak malak. Ko a lahira ta tashi ni za ta gani.
Ya karere mana cikakkiya. Ke ce uwarta ko ke ce ubanta?
Ni ce uwarta.
Zaƙin zaƙafe rawa idan ya toki.
Ni na sake uwarta ta cafa.
Ke kinga. Alima, zo mu wuce mu tafi. An gaya miki ɗa magana ubansa yake ji sai hukuncin da nai. Ɗan ke zo ki shige ki zo mu tafi.
Ke, za ki dawo bayan ubanki ko kuma sai an tafi?
Taho nan, taho, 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 taho Alimatu. Au, au. Zo mu tafi, zo mu tafi.
Wallahi Ado ƙarya kake. Na rantse da Allah sai ne maganin ku a garin nan ba ku isa ba. Wallahi ƙarya kuke yi.
Lado ka ji tsoron Allah. Yar wannan ƙwailar ma ka sai da ka sa mata ido. Wannan gida nawa Allah ka shirye mu. Kai! Kai, ayo Allah. Alai ina jin daɗi. Kai! Wanda bai zo gidan Baban Ladi ba bai gama yawon duniya ba.
Baban Ladi, ana yi kana jin daɗi saboda ga kashe ɗani tantiri. To wata rana billahi lazi gidan nan sai ya kama da wuta.
Ƙarya kike yi. Ai ba ni na karmo zaman ba. Aniyar ki tafi ki. Yanda baki da ido kowa ma sauke ya rasa. Ƙarya kike billahi lazi. Ni haka zaki banni.
Na zama dutsen tsakar ruwa, ban san ana fari ba kuma ban san ana rana ba.
Kunga, ba zan iya ba. Idan ka daka ta 'yan gidan nan, sai wankin hula ya kai ka ga dare. Gwara in tafi kasuwa yamma in je in yi abin da zan yi ya fiye min sauƙi. To, jama'a, ga fa sabuwar ɗauka. Idan da mai buƙata sai ya yi magana. Akwai naka akwai na uwar gida. Ni yanzu kun ga tafiyata ba zan iya karnukanci ba. Dan gidan nan sai a
Kaga Jamilu, gaskiya a karɓa min kuɗi na don ba zan iya zaman gidan nan ba.
Ai ƙarya kike Azima, ai daga baya kenan. An yi sadaka da makahuwa, ai kuɗi sun zo, no refundable money. Ai na zama kadangaren bakin tulu, a kar a kar tulu a bannin ɓata ruwa.
A'a Azima, babu inda zaki je fa, kina nan muna tare da ke. Haba Azima, idan fa kika je gari kika kowa da jela, yunkuri zaki ko na tsimma ne ki ɗauka ki sa taki. Babu inda zaki je wallahi muna tare a nan. Ko kuma 'yan gida, na rantse da Allah gargaɗi ne da jan kunne. Duk wanda ya kuskure ya ce zai taɓa ƙawata, to billahi azimu sai mun sa ƙafa wando ɗaya da babba ko yaro mace ko namiji. Ki kwantar da hankalinki ki zaman ki. Kina ji ƙawata? Dan Allah mu shiga daga ciki za mu yi magana. Ina so zan fara wannan fulawan nan in san yadda hali zai kasance mana. Yawwa!
Kai, amma gaskiya an yi asarar namiji. Kaga garjejen ƙato amma yana karera.
Kaga ba magana an yi asarar maza, babu abin da ka fi ni da shi, daudi riga ce, yanzu in na cire ta za mu iya gwabzuwa da ni da kai wallahi ba abin da za ka ɗauka a kaina, yawwa.
Aikin banza kawai, idan ba jaraba ba me zai kawo ni wannan gidan?
Ƙarya kike ki ce wai gidan jaraba. Ai na zama kuturar uwa zama da ni dole. Dole a ce da mijin iya kaka. Tsoho aka baro a ƙauye aka zo gidan Baba Ladi. A nan kika fara kwailin kika fara kitsan roba. Ni za ki iya shege lalle ma a nan gidan kika fara gani.
Allah sarki Baban Ladi, wallahi idan baka daina shiga harkata ba a gidan nan sai na fasa ƙwannan kowa sai ya ji.
Ke kwangiro me kika ce?
Ina ruwanka almunafish Balarabe ya ga ɗan Daudu a maka me ya shafe ka a ciki?
Umma, ina gani kamata ya ku zo mu je gidan da nake, sai ku ɗan huta kafin ku tafi don ku ga inda ma nake.
Amma ina Gali, ko da yake mun yi waya da shi, baya gari, amma shi ne ma mana kwatancin police station ɗin nan.
Umma, Gali baya gari dama?
Ba bai faɗa maka ba zai tafiya ba?
Ka san halin mutumin, ba mamaki wannan abin da ya ga ya faru da ni ne shi isa ya gudu. Amma ni ban san baya gari ba.
Halinka ko sabida halinka duk wanda ya zauna da kai wallahi sai ya rabu da kai.
Ya haƙuri Umma.
Allah dai ya shirya.
Ka gani ko Sardauna, tsakani da Allah. Idan kana son ka zauna lafiya ka fita sabgar yarinyar nan. Ka tsaya kai abin da ya kawo ka. Ka tsaya ka yi abin da ya kawo ka, ka daina shiga abin da bai shafi ka ba.
Amma ina ganin ku mu je ku huta kamun ku tafi.
Kai gaskiya tafiya za mu. Ba za mu je ba. To shikenan.
A'a, da kai na kike haka? Daga ganin ki fa bai ji baki a cikin nutsuwa.
Zainab, ina cikin tashin hankali. Tun jiya na kasa sukuni, na gaza samun Sardauna a waya. Zainab, ba ma wannan ba. Ƙalubalen da nake ciki a yanzu, iyayena suna ƙoƙarin su raba ni da Sardauna.
Baija, kada ki ce min iyayenki suna son raba ki da Sardauna saboda rashin sanin asalin Sardauna. Ni fa abin nan yana bani mamaki. Ta yaya za a cewa Sardauna ma ba shi da wai asali?
Zainab, kullum abin da yake damuna kenan. Suna ƙoƙarin raba ni da linzamin sarrafa zuciyata. Ina jin a jikina idan na auri Sardauna, Zainab zan yi farin ciki.
Kada ki damu Bahijja, ki ci gaba da yin addu'a. Insha Allahu sai kin mallaki Sardauna. Amma kin kira Gali a waya? Kin san abokinsa ne, kuma ko da yaushe suna tare.
Na kira shi, amma fa ban samu cikakken bayani daga gare shi ba.
Kin je gidansu?
Na je, su ma halin da suke ciki kenan, na rashin samun sa a waya.
Kin san fa yanzu mun shigo cikin hunturu.
Anya ba ciwon sa ne ya tashi ba?
Ko kuma halin da ya saba ba?
Kina nufin ya jawo rigima kenan? Kar ki manta har a garin da ba nasu ba zai iya ɗauko rigima. Ke ma fa kin san halin kayanki.
Kin manta wai Sardauna kenan. Ai shi duk inda ya ga ake rigima da mace, a nan fa ke ƙoƙarin ya kare hakkinta.
Yanzu dai ba wannan ba. Bari in ɗauko jakata sai mu je mu duba ko umman nasu ta dawo.
To shikenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai gida sweetie masoyi.
Kadda ki ce min wanki zaki.
Wanki zan yi mana, ya zan yi, ka san baya son tara wanki.
Haba Mariya. Haba. Haba Mariya. A ce wanki da kanki.
To ya zan?
Ha.
Ya zan yi?
A'a. Ai tun dai da Allah ya sa ina da yadda zan yi, ina da yadda za ta yi wankin nan, to ita ko za ta yi.
Ni, rufa min asiri. So kake wannan DPO ya zo ya sa min ido kuma a ce ina ba wa yarinya wanki?
Da Allah bari wannan. Ai ba wannan magana. Kinga. Ina Alima take?
Ai tun da muka dawo daga police station ta shiga ɗaki ta zauna. Ko tarin ta ban ji ba.
Tana ciki take jin ki zaki wankin bata fito ba? Alima! Alima!
Na'am baba.
Ta Alima? Alima, kina da hankali kuwa? A ce kina cikin gidan nan, amma a ce wai sai Mariya ta ɗebo kayanta ta yi wanki, kina cikin gidan nan?
To, ni da ba ni na haife ta ba.
Lallai. Iye. To yanzu ki ɗebi kayan ki mata wanki.
Baba, kaina ne yake ciwo.
You see?
Kanki yake ciwo. Ko? To Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya sauke. Amma wannan wankin ke za ki yi shi. Kin ga bayan wannan wankin sai kuma me kike so ta yi miki?
Sai 'yan abin da ba a rasa ba. 'Yan wanke-wanken da muka ci abinci da kuma daman ruwan ba kaɗan a cikin duro, idan na juye na yi wanki babu ko na alwala a gidan
To ba da ita aka ci abincin ba, ita za ta yi duk wannan aikace-aikacen. Alima, tun muna shaida juna da ke. Alima, aikin nan.
Rufa.
Ko ba kya ji na?
Wallahi baba, kaina ne yake ciwo.
Au, har yanzu magana ciwon kan zaki tsaya ki nemi? Lallai.
Mai gida, rufa min asiri. So kake kilu ta ja mana bau. A je a koma 'yan sandan nan munafukai suna yawo a gari su je su ganta su ce an tura ta ɗiban ruwa.
Don Allah gafara nan. Wai ke tsoron su kike ji ne?
Tsoron su nake ji. Gashi yanzu ina ji ina gani dole in haƙura da ɗora mata
To in kina jin tsoron ta, ni ba na jin tsoron su. Saboda haka dole ne ta yi aikin gida. ‘'Yata ce fa, uban waye a cikin su ya haifar min ita. Ke ma kanki ba na son wannan magana. A'a, Alima, a yi aikin nan maza maza. A yi aiki. Bari ma ki ga in ƙaro mata kayan.
Ga kallon reni da take wa ubanta.
Su ba su dawo ba ne?
Ba su dawo ba.
Shin ko ka san abin da yake faruwa da Sardauna?
Ban da labari. Baija, me yasa wai ƙwarya ba za ta fi ƙwarya ba? Me Sardauna yake da shi da ke ta kulafacin aurensa? Kowace mace a wannan duniyar tana ƙoƙari ta sama wa 'ya'yanta uba na gari, amma ban da ke. Menene amfanin rayuwa da mutum tsintacciyar mage?
Tsintacciyar mage? Shin kana nufin ka ce min Sardauna ba ɗan uwanka ba ne?
Sardauna ba shi da asali, ni kuma ina da asali, kuma ina da nasaba. Ina so in baki shawara, ki yi ƙoƙari ki je ki nemi mutumin kirki mai asali da nasaba ki aura. A wannan rayuwar shi zai fi miki amfani. Wannan shawara ce.
Jiki da sauƙi.
Ina Umma fa?
Umma tana ban ɗaki yanzu ta shi.
Allah sarki Umma, Umma uwa ta gari. Hannunka ba zai taɓa ruɓewa ka yanke kayar ba.
Yanzu ke ma kina ganin laifin abin da na yi kenan.
Ai na fi kowa ganin haka. Kalli fa dukan da suka maka. An ce ko tashi ba ka iya yi.
Ok. Ke ma yanzu bai da cewa zaki a banza? Dan kawai na je na kare wadda aka zalunta?
Da ka saka bakin, yanzu kai da ita waye fi cutuwa? Wai me yasa ba za ka daina shiga abin da babu ruwanka ba, Sardauna?
Bai ji ba ki gane ba. Ba na iya juriya naga ana cutar da wanda ba zai iya kare kansa ba, musamman 'ya'ya mata. Tun ina ƙarami na ƙyamaci wannan abin. Kuma yanzu Allah ya sa na girma, ina da damar da zan iya taɓuka wani abu. Sai kuma in zira ido in ga ana yi.
Kaga Sardauna, ba za ka hana iya zaluncin ba da ake a cikin wani al'umman tamu ba. Kawai kana wahalar da kanka ne.
Bahijja kenan. Ba za ki fahimci abin da nake nufi ba. Ya kamata ki gane. Ba zan iya jurewa ba idan na gani ana yi, zuciyata ƙuna take yi. Inna lillahi.
Kaga Sardauna, ba zan taɓa fahimtan ka ba. Na fahimci rayuwata da taka ba za ta taɓa zamowa iri ɗaya ba. Dan in baka canja wannan haƙiyar taka ba, ni ba zan iya ba.
A'a. Me ya faru kuma haka? Lafiya na ganin ki a ɓace?
Bahijja. Ni fa ban yadda akwai ƙura a cikin asalin Sardauna ba. To yanzu kaddara ma haka ne. Amma dai kin san laifin wani baya shafar wani? Kar ki manta. Kin sani na sani. Duk mun karanta a Islamiyya. Wala tazuru waziratun wuzra ukura. Laifin wani baya shafar wani. Kuma Allah yana fitar da matacce daga cikin rayayye. Kuma yakan fitar da rayayye daga cikin matacce.
Zainab, yanzu idan muka aure da Sardauna, haka zai ci gaba da ja mana rigima?
Bahijja, a zahirin gaskiya, ke kike da linzamin sarrafa Sardauna. Ya dawo duk irin hanyar da kike so idan kun yi aure.
Zainab, kina nufin zan iya sarrafa Sardauna yadda nake so bayan mun yi aure?
Kwarai kuwa, amma ta dabara.
Allah ya kyauta. To za ki ɗauka kayan ko ba zai yiwu ku ba?
Alima.
Yarinyar nan fa daidai take da tadakin a gidan nan, na ga alama.
To ta jarraba mana, kin ga wannan kayan? Kin ga su? Kayana ne, ki haɗa da su ki wanke da su gaba ɗaya. Ba ciwon kai ba, ko menene ike damun ki sai kin yi wannan wankin.
Kin ga?
Kina ji na ko ba ke ji na? To maza a haɗa. A haɗa, a haɗa.
Tana tsaye, kana tsaye.
Maza.
Kaga, wannan fa wayon zage-zage ne da tashin hankali take maka.
Au.
A'a, ke idan kika ɗebi ruwan durum da me kuma za mu yi girki?
Ke ma dai kya tambaya. Alima, wai ke dan Allah dan Annabi me yake damun ki? Ha? Na ce me yake damun ki a cikin kwakwalwarki? Ba za ki yi abu da tunani ba? To sai ki kwashe mana wannan ruwan ke yanzu an ce ki kwashe shi ki kwashe?
Wannan yarinya da kunnen ƙashi take.
Maza a je a ɗebo ruwa yanzu. Ki je yanzu yanzu nan ki ɗebo ruwa ki kawo mana nan ka zo da shi za a yi wankin.
Wannan ai halinta ɗaya da wannan uwar tata da ka ban labari ta wurin kunne da ta wurin kai.
Marigayiya?
Na.
Aha. Marigayiya ai duniya ce. Marigayiya na ce miki duniya ce.
Allah mai gida.
Tun da na aure ta, in gaya miki, sai na ga abubuwa ja baya suke, ja baya suke, ja. Ban samu walwala da farin ciki ba, har sai da kika zo gidan. Murmushinki kawai.
Ban mu kashe.
Ya sallame ni.
Eh, ina Bahijja?
Ta tafi kai wayar ta caji.
Ta tafi kai wayar ta caji ko ko ta gaya miki ta tafi kai wayar ta caji?
To malam, ni dai haka ta gaya min ciwon bari ta kai wayar ta caji don wayar ta ta mutu ba wuta. Shine ta ce bara ta kai a sa mata a caji.
To yanzu ba can ne ya zuwa ba, amma Allah ya sa ni na canza hanya ta na bi ta ƙofar gidansu wannan yaron fitsararre Sardauna. Na ganta da ita da wata yarinya da nake ganin su ƙawarta tare. To ko kuma sun koma cajin waya ne a gidan?
Yanzu yarinya na dama ba cajin wayar ta tabbai nata gurin ta yi kenan.
To ai shi yasa ake so ai amfani da dabaru da hikimomi, ba a ringa dogaro da abin da yaro ya faɗa ba.
Ni ce min ta bari ta je ta kai wayan ta caji. To ka gani ta ce za ta kai, kaga ai ni ba zan ce a'a ba.
Wa alaikum salam.
Shigo. Me kika ce min ne wai?
Shige da Allah. Nan daga ina kike tukuna?
Ba ce min kika za ki kai wayan ki caji ba?
A'a, ni tambayar da zan mata kawai, yau ne gidan su Sardauna suka fara yin cajin waya? Domin ai shi gurin cajin da an fita daga nan gida an zagaya ne. Me ya kai ki wancan waje mai nisan gaske kika tafi can? Kuma me ya haɗa ki da wannan yarinya da nake yawan ganin ku?
Wai ke me yasa ba kya jin magana ne? Ana ta nusar da ke, ana ta nusar da ke. Har yanzu ba kya son ki gane ko? To shikenan. Za ki yaba ma aya zaƙi. Tunda abin da kike so ki bi kenan. Wallahi baki isa ba. Tunda mun bi ki a hankali kin ki ki gane. To za mu bi ki yadda kike so.
To yanzu dai abin da ma ya sa har na ganta ɗin, ai zagaye na tafi manya-manyan mutanen unguwar nan masu mutunci. Aka ce min in je gurin Malam Ayuba shine kat ina son labarin wannan yaron. To shi na je na samu na ce tsakani da Allah kana da 'ya'ya ina da su. Ba za ka so abin da zai ɓata wa 'ya'yana ba, ba zan so wanda zai ɓata ma ba. Me ya gaskiya asalin wannan yaro? Ya ce duk unguwar nan ba wanda zai gaya maka asalinsa. Am Rakiya.
Na'am.
Shi wannan Malam Ayuban ke matar aure ce a gida ba za ki san shi ba. To mijin uwarsa ne shi wannan yaron, kuma shi ya bani labarin. Rabi ya bani. To muna cikin magana aka yi mara waya sai ce to da Allah ɗan yi haƙuri ma ƙarasa labarin. Wannan shine wannan mara kunyan take cewa jita-jita.
To, ikon Allah, kin dai ji abin da aka ce. Kina ji? Za ki rabu da yaron nan ko kuwa yaya kike so?
To, wannan dai ba dogon zance za a tsaya yi ba. Ya rage ruwanki yanzu ki zaɓi na zaɓe. Ko ki bi hanya mai kyau, kin san dai iyaye, yadda muka zama iyayen nan, haka in kika auri ko ma waye za ki zama uwa, za ki haifi 'ya'yanki, ba za su taɓa binki ba. Saboda haka kika yi. Don haka ya rage ruwanki yanzu ki bi zancenmu ki zauna lafiya a duniya da lahira, ko kuma ki bijirewa zancenmu ki haɗu da azaba a nan da can.
Kaga, malam, ya maganan yaron nan da ya zo yake santa. Inda hali a je a samu a yi masa magana mana.
To yanzu yaro da ta zo ta yi masa wulaƙanci ya daina sauraron ta wata da watanni, ai ba lallai ne yanzu a saurare shi ba, kuma kin san an ce masu iya magana sun ce wato matar shige ba ta daraja. Yanzu an je an kirawo shi kenan rasa yadda za a yi aka kira shi. Kuma yaro ne kamar wali.
Kuma wallahi ba na son shi, kar ku yi min auren dole.
To, ba za mu miki auren dole ba, amma ke ki mana dole ki mu aura miki wanda ba masu mu ma. Shi ba kya son wannan ko? To mu kuma ba ma son wancan. To yanzu tsakanin mu da ke kenan waye ya kamata ya zama a gaba? Ki yanke mana hukunci. Mu ba ma son sa wannan din. Ke kuma ba kya son wancan din da muke so. To faɗi yadda kike so a yi.
Au, so kike a baki da wancan kenan. Wanda bai san ma me yake ciki ba, bai ma san ko shi waye, bai ma san kansa ba. To ba zai yiwu ba. Wannan yaron shi za a je a yi masa magana ko da abin ya daɗe, ai ruwa yana maganin dauɗa ai. Ba maganan an cusa masa ita, kawai a je a tuntuɓe shi.
In ma haka din ne ma ya ce haka din ne ma, tunda tun lokacin da take yake son ta ai ta ki yarda da shi. Saboda haka a je a yi wanda za a yi, tunda ita ta ga haka ya dace mata.
Ke kika haife ta, ba ni buta nan ne jin alwala kin in ya so sai ku karke ke da ita.
Tunda ke kin zama shashasha, kin zama nusara, abin da kike so ki kenan. Shikenan sai ki ci gaba. Dan ki ji in gaya miki, wallahi wallahi ba za mu taba zira ido in ganki in baki a haka ba. Ƙarya kike yi. In za ma ki canza gara ki canza, in ma baki canja ba ina iya canja ki ko da tsiya ko da arziki wallahi kin ga tafiyata.
Wake Salandiyon, wai ya na ga kina neman kunce min zani a kasuwa ne, me ke faruwa?
In kana cin ƙasa ka kiyaye ta shiru, don wallahi duk abin da kake a cikin gidan nan ko zan fallasa ka kowa ya sani.
Ani na san na shiga uku a wajenki, tunda aka yi walƙiya kika gane me nake yi. Dawisu gidan ado, Dawisu sarkin wanka, Salandiyon manyan mata, mazan gaban ki duk mata ne. A tare a buge ba dama, a bari ki wuce ga haushi, ina za ki je ne na ga kin ɗau wankan yamma.
Ina ruwanka da inda zan je, ka aike ni ne? Ni kaga tafiya ta.
Allah lafiya. Wannan kwankwaso kamar an gasa mandiri. Wannan za mu tsaya da ita a gidan nan. Ke, ke, siyana kike ko zo nan? Siyana ne ko zo. Yanzu ke duk wannan iyayen da ake a cikin gidan nan da bala'in da ake duk kina gidan nan, kika kasa fitowa ki ce as.
Ina nan wallahi, kanti na je siyan madara.
Sayan me?
Madara.
Mame?
Madara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe ke duk zaman da muke mugun zama iya kina ɗaya daga cikin mahassadana, maƙiyana. Ina sai da abin sai kin tafi wani waje ki so madara?
Yo, me za a yi wa hasada a nan gurin? Wa ma kuma zai sai kayanka mai bala'i 'yan tsada?
Ke ake sayan ki haka? Marar kunya duba ta, sai ka ce.
Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai an gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Eh, da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babban riba baka kula da mai